Tun bayan rashin nasara a zaɓe da rashin nasara a kotu, Ganduje, APC da gwamnatin tarayya ƙarƙashin mulkin Yarbawa ba su haƙura da Kano ba, suna neman duk wata dama da za su hargitsa Kano domin su hana gwamnatin jihar gudana cikin zaman lafiya. Shi ya sa lokacin da aka tuɓe Aminu Ado ya bar Kano, amma suka dawo da shi domin su yi amfani da shi wajen tada hargitsi a ƙaƙaba wa Kano dokar ta ɓaci, su kuma su biya buƙatunsu. Ku tuna abin da Bayarabe ya yi ma waɗansu gwamnoni jiya, ga shi ma yau yana maimaituwa. Jama'ar Kano, ku farka, tun a sallar bara Injiniya Ibrahim Abdullahi ya ja hankalinmu game da waɗannan maƙiyan Kano, yadda suke so su yi amfani da Aminu Ado domin tayar da hargitsi a Kano. Ku sani, Sunusi da Aminu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kai talaka, ina ruwanka a cikin rigimarsu? Sannan me suka amfana maka a da, kuma me suke amfana maka a yanzu? Ka tuna, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Idan rigima ta tashi za a yi ƙone-ƙone, gidanka za a ƙona. Idan harbi za a yi, kai za a harba. Idan sara za a yi, ku za ku sari kawunanku. Saboda haka a yi hattara, mu guji duk wani abin da zai kawo tashin hankali da hargitsi. Yanzu za ku saurari jawabin Injiniya Ibrahim Abdullahi da ya yi tun a bara game da ɓoyayyen ƙulli na waɗannan makirai.
To duk me nake so in gaya muku shine, jama'ar Kano, mu yi taka tsantsan. Mun san babu wani alhairi kamar zaman lafiya. Babu wani alhairi kamar kwanciyar hankali. Ko ba ka da sisin kwabo, ka kwana yau babu sisi, gobe baka ci ba gata ba, amma dai babu rigima, ba kashe-kashe, ba ƙone-ƙone, shi kansa alhairi ne. Ba ko kwabo ba a cin, amma dai ba kisa, ba zage-zage, ba tashin hankali, shi kansa alkhairi ne. Kuma wannan shi muke cin gajiyarsa. Ana cikin tsananin talaucin, amma dai muna zaune lafiya, mun gode wa Allah. To abin duk da za mu yi ƙoƙarin wannan jiha tamu ta zauna lafiya. Duk abin da za a yi mana na cinkuna, mu zauna lafiya. Me yasa nake gaya muku wannan? Abin da ake so a yi ba ku hange shi ba. Har gwamnati, la'alla ita kanta gwamnatin jiha ba ta hange wannan ba. Sanarwar da ake fitarwa daga jiya zuwa shekaran jiya, Aminu Ado yana kiran da to me sunansu, hakimai su zo za a yi hawan sallah. To ku gane, ai hakiman Kano cewa aka ce 50 ne da wani abu. Guda 40 gaba ɗaya suka taso suka zo wurin Lamido Sunusi suka ce sun yi mubaya'a. Daga cikin 50 ka ɗauka da shida ne. Mutum 40 ya zo ya miƙa wuya ya ce ya yadda. Kana da 16 da su yadda ba, ai kaga babu magana. To wani hakiman yake kira su zo a yi hawa kamar yadda aka saba? Su wa yake kira? Kuma a gidansa ya san babu kowa yi. Kila waɗannan 16n da suka rage su ne suke zuwa. To suwa yake kira su fito a yi? To maganar anan shi ne, misali a ce zai yiwu, misali, saboda zai iya yiwuwan. Me yasa? Saboda waɗanda suka turo shi su suke da ƙasa, su suke da abin da su suke da soja, su suke da 'yan sanda, su suke da kaza. Saboda haka zai iya yiwa ya fito ɗin. Za su iya alƙawarta masa ya fito ɗin. Amma in ya fito, ina za shi? To shi kenan, mu ɗauka ya fito. Mu ɗauka zai yiwu shi ma Sunusi sarki na halal ɗin ya fito. Shi da jama'ansa. Aminu an shirya shi ya fito shi da jama'ansa. Ku fassara me ake nufin ya faru. Lafiya ko kishiyarsa, zaman lafiya ko kishiyarsa. Me ake shirya mana? Kuma ku dubi ƙasa da nisanta, ku dubi ƙasa da kuke taka ta. Aminu, ku dube su da kyau. Aminu ya isa shi a kan kansa ice zai yi hawa, a zo da dawakai da hakimai, i fito cikin Kano. Shi ya isa a kan kansa. Ku dubi nisan sama da kan da kyau. Ku dubi ƙasa da kuke taka ta, ku gaya wa kanku gaskiya. Ya isa on his own ice zai fito ya yi in bai dogara da wani abu an sa shi ba.
Ya isa? Saboda kar ku dube shi, kar ku dubi kalmar, ku dubi me ake so. In Sunusi ya fito, Aminu ya fito, me ake nufi a yi? To ku tuna Kano mahaifarmu ce. Kano mahaifarmu ce, mahaifar iyayenmu, nan kabarurrukan kakannin kakannin kakanninmu yake, nan kabaruruwan iyayenmu yake, nan kabarurrukan yayyenmu suke, nan kabaruruwan maƙotanmu suke, nan kabaruruwan masoyanmu suke. Saboda haka nan ne mu ma kabarurrukanmu. Haka kuma yanzu gidajenmu ne a tsaye-tsaye, ba gidajen wani Bayarabe ko Inyamiri ba ne, ba kuma gidajen mai bakin uwa da ta tsine masa ba ne, gidajenmu ne mu. Ba wanda zai kare mana wannan, Allah zai kare mana waɗannan gidaje in muka kare gidajenmu. Ta wace hanyar? Ta ƙoƙarin duk abin da za a yi kar mu tashin hankali. Duk abin da za a yi, ko me za a yi, kar mu yadda a tunzura mu tashin hankali. Ta wannan fuskar, don mu kiyaye jiharmu, kar mu yadda mu tashin hankali. Kuma ku duba, ku gaɗa wa kanku gaskiya. A kan meye ma ne wai mutumin Kano zai yi rigima saboda Aminu da Sunusi suna rigima? Kai ɗan Kano, me naka, me dalilin za ka yi? Faɗin an bar Sunusi yana sarkin nan, faɗi yadda rayuwarka za ta canja. Faɗi yadda za a dinga ɗinka maka sabuwar riga duk wata ko duk sati. Faɗi yadda kake matsatsi rashin cin abincin nan, faɗi yadda za a dinga maka gara abinci ana kawo maka saboda Sunusi Lamiɗo ya zama sarki. Gidanka da yake neman faɗuwa, faɗi yadda za a yi dan Sunusi ya zama sarki za a zuwa ta maka. Ba abin da za ka amfana da shi. Haka in ka ba Aminu, shi Sunusi ne zai ƙaru, shi Aminu ba abin da za ka amfana da shi. To meye dalilin faɗa? Uwarsu ɗaya kuma ubansu ɗaya. Meye naka kai da har za a sa kai faɗa, a yanke ka ko a zubar maka da jini ko a ƙona jiharka ko a ƙona gidan mako? Meye naka? Me za ka amfana da shi da za ka yarda ka fito kai rigima? A kan me? Me naka a kan me? Ku buɗe idanunku. Saboda ka waccan sanarwa ba ta nufin komai sai haɗa mu tashin hankali. To duk ba wannan ne abin da nake so in faɗa muku ba. Duk ba wannan ce, ba shi ne haƙiƙanin abin da Bature ke kira coercion ɗin ba. Ba shi ne targeted pinnacle ɗin ba. Ba shi ne pinnacle ɗin da ake targeting ba. Abin da ake targeting, abin da aka yi wa Murtala Nyako lokacin Jonathan, abin da aka yi a Yobe lokacin, mene sunansa, Ibrahim Gaidam, abin da aka yi a Borno lokacin shi wannan Kashim ɗin. Menene aka yi? Aka ce rigima, tashin hankali. Saboda haka waɗannan jihohi ba za su iya mulkar kansu ba. Aka sa wani abu wai shi state of emergency. Kuma duk ƙarya ne. Da gangan aka sa rigimar don kawai a sa state of emergency. Kuma state of emergency nan a Yola kawai, a Adamawa kawai ake so a sa. Saboda gwamnatin Borno ba ta ƙalubalantar Jonathan. Gwamnatin Yobe a lokacin ba ta ƙalubalantar Jonathan. Wanda yake ƙalubalantar Jonathan shine Murtala Nyako. Ice bai yarda da Jonathan ba. A hannun gwamnatin tarayya na da hannu cikin Boko Haram. Idan gaba da misalai, je ka ka duba littafi na. Je ka duba littafi na. Aisha Bakari Gombe, A Demised Court of Boko Haram. Je ka duba wannan littafin. Ka ga analysis na kalmomin Murtala Nyako da yawa Jonathan. Da hannunka Jonathan ake wannan abu. Da hannun ministan tsaro ake, in ji Murtala Nyako, ba in ji ni ba. Kuma a Turai ya je yake faɗin wannan magana. Ya kuma ba da misalai, ya za a yi kaza in ba hannun gwamnatin tarayya, ya za a yi kaza.
Saboda haka shi ake so a kawar, amma da an kau da shi, duniya za ta ce saboda waɗannan maganganun da yake faɗa wa gwamnatin tarayya da shugabanta Jonathan. Maimakon ku ba shi state of emergency, ku ƙwace gwamna a hannunsu, ku turo soja, ku ba wa duniya da shi Nyako amsoshin da yake tambaya. Ba cire shi za ku yi daga gwamna ku kawo gwamnan soja ku ce ya kasa ba, amsa za ku bayar. To wannan ɗin aka ji tsoro. Maimakon a sa wa Adamawa state of emergency ita kaɗai, sai aka ce rashin zaman lafiyan ita ce da Borno da Yobe da aka sa state of emergency. An yi wannan wasan kwaikwaya. Wani Bayaraben ya taɓa zuwa yi wa Peter Obi wannan, ya cire shi na gwamna. Wani Bayaraben ya taɓa zuwa yi wa Chris Ngige gwamna a Anambra, ya cire shi. Aka yi amfani da sojoji aka cire shi. Wani Bayaraben ya yi wannan a ƙasar nan kuma an zauna lafiya. Ba kwa buɗe idanuwanku ne? Ba kwa buɗe idanuwanku cewa an taɓa yin wannan? An yi amfani da soja, gwamna Ngige, haka kawai ba gaira ba dalili aka je da ƙarfin tsiya aka tura 'yan sanda da sojoji aka da shi daga gidan gwamnati saboda bai da jituwa da shugaban Najeriya na lokacin Bayarabe. Ba a yi wa Peter Obi wannan ba ne? Jonathan bai sa state of emergency wanda babu dalili ba, aka sa gwamnonin soja, ba a yi ba? Cewa wai ba za su iya riƙe jihar ba saboda ana tashin hankali. To ku bi wannan tarihin, wannan fitinar da ake so ake haifar. Abba ya ci zaɓe, an je kotu ya sake cinyewa, yanzu ga wata fitina ta zo. Ba kwa tunanin rikice wannan na nufin state of emergency, a karɓa gwamnatin a hannun Abba, a ce za a sa state of emergency, soja zo, daga nan kuma a yi abin da ake so a yi? Tunda constitutionally dai babu wanda ya isa ya ce in ya sa state emergency. State emergency da constitution ya ba da dama ina da duration, ina da ta lokaci, iyakacin watannin da za a yi in an samu kwanciyar hankali, in tashin hankalin na gaskiya ne, sannan a mayar. To wannan tashin hankali, Kano ba ta cikin tashin hankali. Aminu Ado bai tashi hankalinsa ba, ya fita ma ya bar jihar, dawo da shi aka yi. Saboda haka wanda ya dawo da Aminu Ado Kano shine ya haddasa wa Kano tashin hankali. Kaga Kano ba ta cikin wani tashin hankali wacce har take da buƙatar state of emergency. Saboda asalin Aminu bai, ku gaya kanku gaskiya, Aminu bai tada rigima ba, bai ce sai ya zama sarki ba, bai taso mutane ya ce ku zo ku kai ni sai na koma fada ta ba. Wallahi Aminu bai wannan ba. Asali ya bar jihar ma, kuma ya batta kenan a nufinsa. Jirage aka ba da sojoji aka dawo da shi. Saboda haka Aminu bai ƙirƙiri tashin hankali ba, shi kansa Aminu bai ƙirƙiri tashin hankali ba. Kuma ba wani ɗan Kano da ya tashi hankali cewa sai an dawo mana da Aminu. Rigima da zage-zage bai tashi ba sai da aka kawo Aminu, sannan ne aka fara zage-zage. Kuma zage-zagen nan ma ba a yi ba kawai cewa suke cewa su shi suke so sai an mai da shi. Washe gari ne waɗanda suke safansar mutanen da aka kawo suka kama ƙone-ƙone suna ihu. Wasu kuma spontaneously suka bi su. Kuma dama abin da ake so, so aka yi a gauraya a kama faɗa. Ubangiji da ƙarfinsa ya hana. Yanzu na fito muku da maganar. Ku tuna an yi state of emergency for no reason a Borno, an yi shi a Yobe, amma a Adamawa ake so a yi. Jin kunyar ba za a iya yi ba, shi ne aka haɗa jihohin aka yi, kuma aka zauna lafiya. To kar ku manta, an yi wannan. Ba kwa tunanin akwai wani plan irin wannan? Ba kwa tunanin akwai wani plan irin wannan? To ku zauna lafiya. Ku buɗe idanuwanku, ku samu tunanin da nake cewa, ku dinga duban abu duba na ƙurilla inda ake nema a kai jihar mu. Duk abin da za a yi, ba wanda zai cutu sai mu, mu Kanawa, ba wanda zai cutu sai mu. In Gaya aka ƙona, mu muka cutu. Wanda kuke rigima a kansa ba zai cutu da komai ba, da sunan shi sarkin Gaya ne. Ku talakawan Gaya ko za ku cutu. Haka Rano, Haka Ƙaraye, haka birnin Kano, haka, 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 haka Bichi. Babu ɗaya daga cikin wanda za ku yi ƙone-ƙonen dansa da zai rasa ƙwandala. Ba ku ne masifar za ta dawo kanku. Gidajenku za a ƙona, ku ne za ku rasa zaman lafiya. Kuma in rigimar nan ta kai da sai an zo an yi harbe-harbe, ku za a harba. Wanda kuke yin dan sannan yana can wani wuri a kwance, ku za a harba. In buge-buge ne tsakanin ku da junanku, ku za ku yanki junanku. Wanda ya mutu ya mutu banza, wanda kuke dansa yana can a kwance ba ruwan shi. Saboda haka mahaifanmu ce. Wannan duk take-taken da ake yi, kar mu ba da dama, kar mu ba da dama. Wanda duk yake nufin bala'i, Ubangiji ya mai da bala'i kansa. Wanda duk yake nufin fitina, Ubangiji ka tsaye da fitina a kansa. Allah ya zaunar da Kano lafiya, ba Kano ba, baki ɗayan Najeriya. Ubangiji ya zaunar da ita lafiya, alfarmar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine saƙona, shi yasa da na so na gaggauta na bar in je inda zan yi wannan, amma na ga ai sallar tana tahowa. In ba na faɗakar, mun faɗakar da juna wannan ba, wani tunaninsa baya kaiwa. In fa aka yi kaza nan, kila akwai plan B na state of emergency. Dama an je shari'a, an yi duk yadda za a yi, bai ba. Duk zai yiwu fa. Najeriya ce. Na ba ku misali inda aka Chris Ngige da ƙarfi aka ebe abin da aka fara masa, kwamishinan 'yan sanda aka yi directing i janye su 'yan sandan da suke kare gwamnan, gidan gwamnatin ya zama empty. 'Yan halalin Chris Ngige su suka je suka ɗau gorori kamar yadda aka ce ake da shi a fadar Kano ɗin a yanzu. Haka suka je su wannan solidarity suka kame gidan gwamnati, 'yan jihar ne suka je suka ɗau gorori da adduna suna kare shi. Daga ƙarshe aka yi rigingimu, aka zo aka sace gwamnan Chris Ngige, aka sace shi ba san inda yake ba. Obasanjo duk yayi wannan. So da haka mu shiga hankalinmu, mu shiga hankalinmu, mu jima da wannan halin masifar talaucin da al'umma take ciki. Mu jima da halin wannan bala'in rashin zaman, rashin tsaro da ake ciki. Mu ji da wannan, ya ishe mu, shi kansa ya ishe mu bala'i. Wanda duk yake koro bala'in nan, duk masifan nan da ake ciki, shi babu ruwansa. Yana ci, yana sha, 'ya'yansa suna ci, suna sha, inda duk ya ga dama a London zai kwana, daga nan ya tafi India, duk ya ga dama ya tafi Dubai, ba abin da ya dame shi. Duk mai tura rigima nan ba abin da ya dame shi. Kai baka da hankali ne? Kai baka da hankali ne? Duk masifan nan da muke ciki, shi ba abin da ya dame shi. Duk sace-sacen nan, ba a saci ɗan sarki ɗaya ba, ba a saci ɗan hakimi ɗaya ba, ba a saci ɗan dagaci ɗaya ba, ba a saci ɗan kansula ɗaya ba tun da ake yi, ba a saci ɗan shugaban ƙaramar hukuma ɗaya ba tun da ake abin nan, bare ɗan gwamna ko shugaban ƙasa. Kai ba ka da hankali ne? So da haka kalmar da ita ce mu zauna lafiya. Duk abin da za a yi, kar mu yadda wani abu ya tunkuɗa mu, mu tada hankali, mu zauna lafiya. Duk wanda yake son Aminu ya bar Aminu a ransa kawai. Kar ya yadda a tunzura shi ya yi tashin hankali. Idan aka yi tashin hankali, Aminu la yadda aka kawo shi da jirgin sama aka za a ɗauke shi, kai kana nan cikin bala'i. Wanda yake son Sunusi ya so shi a zuciyarsa. Kuma mu yi addu'a Ubangiji ya zaunar da jihar mu lafiya. Ubangiji ya zaunar da Arewa lafiya. Ubangiji ya zaunar da Najeriya lafiya. Wanda duk ke nufin wannan ƙasa ko wani ɓangaren ta da tashin hankali, Allah ya mayar masa. Wannan shine saƙona kawai. Haka waɗannan mutanen suke. Mashiriritan mutane ne. Dole mu faɗi wannan. To kaga misali a ina bayar. To sai gashi yanzu wani abu yana faruwa. Yadda kuka ga sun yi wa wancan abin riƙo sako-sako a banza, haka suke ɗaukan wannan matsala. Kaga mumini ba a harbinsa a rami sau biyu, su dai sau miliyan 2 ma za ka harbe su, 'yan Kwankwasiyya. Dole mu ga mu faɗa junanmu gaskiya. Sau miliyan 2 ma za ka harbe su. Yanzu magana an ɗauko Aminin nan a jirgi, wallahi lazimu da shi mai sunansa Sunusin da su sunan gwamnatin yadda suka riwa shari'a wannan riƙon banzan aikin wofin sakwa-sakwan, haka suka riƙi wannan lamarin. Wanda babu yadda za a yi a ɗauko Aminu a kawo shi, ba da so ake a san shi, kawai ana so a sa shi a gaba ne as a scapegoat, as a whipping child. Amfani ake so a yi da Aminu da halin da Kano take ciki, a zo da plan B na duk yadda za na farko dai duk yadda za a yi masu ba gwamnatin ko ba za su bata ta aiki ba. A daman akwai wannan magana. Eh, an batta amma babu abin da ya isa yi, daman suna da wannan shirin. To ba wannan ne suka fi so ba. Ai abin da suka fi so shine zare gwamnatin dole. Mun ka san wuta ba ka san wuta ba. Yaro bar murya karanka ya kama zaki. Ka ci zaɓe, eh, to mu je kotu. Kotun ma an yi guda ka samu an dawo maka, to shi kenan akwai wata. Abin da suke yi kenan. Ba za su taɓa bacci ba sai sun ga wannan ba gwamna ba ne, kuma za su iya. Idan suka sa ku rikici aka yi tashin aka yi aka bige-bige, ko bai kai ya kawo za su ce sun sa state of emergency. Abba ba shi ne gwamna ba, tun da tsarin mulki ya ba shugaban ƙasa dama. Isa state of emergency, state of emergency nan wata 3 ya kawo da gwamnan, ya kawo gwamnan soja ya daidaita lamari, sannan gwamna ya dawo. Za su iya yin wannan, su kawo gwamnan soja su kawo da ku. Gwamna a cikin wata 3 nan za su iya duk abin da suka yi. Mutumin da bai je makaranta ba, aka tafi har Amurka, aka zo da takarda cewa maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. Wannan takardar ba tasa ba ce, ta wani ne, maƙaryaci, ɓarawon takardar makaranta. Jahili bai san komai ba. Aka kawo kotu ta ce ita ba abin da za ta yi da wannan, a ƙyale shi ci gaba da shugabancin ƙasa. Mara kunyan kuma ya ci gaba da yi. Irin wannan mutum akwai wani abin da ba zai iya ba. Akwai wani abin da ba zai iya ba. Kuma mutumin nan shekara ta 2019 muna ta tuna wa junanmu. Saboda shekara ta 2023 zaɓen da takarar da yake so ya yi, ya zo ya so inarka Kano mu kashe junanmu kawai saboda burin sa na zaɓen shekara ta 2023 dole ya ci Kano. Akan wannan ya zo aka yi wannan inconclusive. A inconclusive ɗin nan shirye suke a kashe rabin mutanen Kano. In dai akan dole sai an tura Ganduje ne, shirye suke. To me waɗannan mutanen ba za su yi ba? Amma wannan magana saba-saba ka ɗauke ta. Ba a su abin da mu jama'ar Kano ma ba ma alaƙanta duk wani motsin da mutanen nan suke, babu abin da yake gaban su kamar kujerar nan. Babu abin da yake gaban su kamar kujerar gwamnati. Ba ruwansu, shi kansa Aminu ba damuwarsu ba ne. Wallahi Aminu Ado Bayero ba damuwarsu ba ne. Wani Nasiru Ado Bayero ba damuwarsu ba ne. Ballantana wani sarkin Ƙaraye ko sarkin Rano za a mai da su, ba damuwarsu ba ne. Damuwarsu Aminu ya taimake su, ya zo an zai taimaka musu su aiwatar da abin da suke so da sunan abin da aka yi masa, amma shi ɗin ba shi ne damuwarsu ba. Wallahi ba shi ne damuwarsu ba. Wallahi ba shi ne damuwarsu ba. A'a, za su ci amfani da halin da yake ciki su cimma abin da suke so su cimma. To ɓangaren Kwankwasiyyan nan ba fa wanda ya tashi tsaye kamar yadda Martin Luther King yake faɗa. So children of darkness are frequently more determined and zealous than the children of light. Kamar yadda yake faɗa. Su dama suke nema ko yaya, abban nan ba zai kai labari ba, a nan suna nan tsaye sai sun cimma wannan. Su abin da suke kenan dare da rana. Amma mu kawai bacci. Yanzu wannan matsalar an ɗauko jirgi an sawo mutumin nan wanda sanda yake sarkin nan babu ruwansu da shi. Babu abin da suke yi da shi. So nawa ya je aka ce ya maƙale a wata airport saboda bai da kuɗin jirgi. Jirgin kuma da zai hau bai tashi ba, shi Aminu Ado Bayero. Har aka dinga yi masa shakiyanci, ana sawa a jaridu shi talakan sarki ne, har yana cewa shi ya dogara da Allah kaza kaza kaza. Me yasa a wannan halin ba su taɓa masa komai ba in suna tare da shi?
Ba ruwansu da Aminu shi kansa. Kar ku ɗauka wai Aminu a bayansa suke. Wallahi presidency da su Ganduje ba abin da ya dame su da Aminu. Aminu zai taimake su da sunansa kawai za su iya cimma abin da suke so. In ba su cimma abin da suke so ba, za su iya kitsa wata tsiya. A cewa mutum bai da hankalin ya gane wannan. Abin da nake nufi, yadda muka ɗauki wancan darasi, muka ɗauki shari'an nan wani abu ne na wasa, izo zama gaske kusa ya ma zama gaskiyar Allah ne kawai Allahnsa. To kamata yi daga kawo Aminin nan, to kar mu ɗau lamarin nan da wasa mu Kano, ba da sunan gwamnati kawai ba. Gwamnati kuma ita fi cancanta kar ta ɗau abin sakwa-sakwa da wasa. Idan shirin su 10, mu mu yi 110, mu shirya musu ta ko'ina. Abin da ya kamata mu yi da sunan gwamnati, abin da ya kamata mu yi da sunan 'ya'yan halalin Kano kenan. Amma sai gashi mu gano ma waɗannan mutanen babu ruwansu da sarauta ko sarkin, babu abin da ya dame su, ko shaiɗan za a kai ya zama sarkin ba damuwarsu ba ne. Damuwarsu amfani da halin da ake ciki su cimma abin da suke so su cimma. That's the only calculation. To mu kasa gane wannan. Mu ɗau abin sakwa-sakwa kawai, abin da muke gani fada gidan sarauta biyu yanzu aka samu, kai kai an yi abin kunya a gidan Sunusi, 'yan tauri ne da 'yan bori suna ta shan wiwi, shikenan. Shi kuma can kaza kaza da sojoji sun kare, shikenan, shikenan. Akwai wata magana gas. To ita magana kamata ce mun tashi tsayin ɗakin daka, mun dube ta ido tangaram. Wannan shi ne magana. To amma su mutanen kullum sai su dinga baka haushi. Inda suke riƙar lamura kullum sai sun kuntuka maka. Yanda suka ɗau lamarin nan sai ya ɗime sannan ne za su farka daga bacci. Sai sun ga cewa da wasa suke ɗaukar lamarin nan. Aminu zai koma, Aminu zai ɗauka. Suna ɗaukar lamarin nan da wasa, sai sun ga ya zo zai cinye su sannan ne za su farka daga bacci. Kuna gani da wasa da wasan nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, za su iya halatta haram kuma ta zauna a ƙasar nan. Alƙali iya shari'a ya ce wannan abin bai rusu ba. Alƙalin ƙasar nan me ba zai iya yi ba? Menene alƙali a ƙasar nan ba zai iya ba in dai an kai masa jakunkuna ya aji? Kuma in ya ce dole a mayar ɗin, tunda su suke da soja da 'yan sanda, a halatta. Amma lokacin da Ganduje yi shi nasa constitutionally halal ne. Kuma babu wani bambanci da wanda aka yanzu. Amma nasu halal ne. Waɗannan marasa kunya za su yi amfani da alƙalai, alƙalan su ce abin bai yiwu ba, kuma gwamnati ta ce bai yiwu ba, dole a mayar. Ko kuma su sa ma state of emergency, su kawo ma gwamnatin soja, tunda za a zauna lafiya, a mai da sarakunan nan yadda suke saboda Kano ta zauna lafiya. Ɗaya daga abin da shugaban gwamnatin soja na state of emergency yake gani shine a mai da sarakunan nan shine zaman lafiya. Ya yi recommending wannan ya mayar kuma sun mai za su iya yin wannan.
To jama'a, sai mu yi hattara. Allah ya ba mu zaman lafiya a Kano da Arewa da ma ƙasar nan gaba ɗaya. Ni Sani Yusuf daga Saminaka da na gabatar muku da wannan bayani daga Injiniya Ibrahim Abdullahi nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sharhi akan siyasa da sauran al'amuran yau da kullum da ma tarihai. Sai mun haɗu a gaba.